Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Amma kafin mu ci gaba da karanto muku labarin, bari mu saurari wannan saƙon.
Assalamu alaikum masoya, ma'abota sauraron littattafan Hausa. Kama daga littattafan da suka karkata kan soyayya, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ban tausayi, al'ajabi, sarƙaƙiya, kai har ma da ruɗani. Bari na yi amfani da wannan damar a gare ku domin yi muku babban albishir, don a yanzu nesa ce ta zo kusa da ku. Ku hanzarta ku ƙara amfani da damar ku ta hanyar neman gangariyar tashar nan ɗaya tamkar ya dubu mai suna Gaskiya Hausa Novels TV. Tashar da ta shahara ta bunƙasa wajen an muku ƙayatattun littattafan Hausa daga shahararrun marubuta daban-daban na da da na yanzu. Ku yi maza ku garzaya don samun damar nishaɗantuwa da ma ilmantuwa. Kai tsaye ku lalibi tashar Gaskiya Hausa Novels TV ko kuma ku bi link ɗin da ke cikin description. Da zarar ya sada ku da tashar, sai ku danna subscribe domin kasancewa da tashar a koda yaushe. Kana sai ku latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Gaskiya Hausa Novels TV, tasha domin nishaɗinku.
To madalla. Ƙura mata ido yayi domin ya san gaskiya ce, mace ba mutum bace kamar yadda take faɗa. Da yawa maza ba sa kallon mace mutum ba dan komai ba sai saboda rauni da ƙarancin ilimin da suke da shi. A zahiri kuma ya ce, ki yi haƙuri Umman Zaid. Domin kin san bawa baya wuce kaddararsa. Soyayya ɗaya za mu yi mata shine mu taya ta da addu'a. Kuka ba zai kare ta da komai ba, kin ji? Kai ta gyaɗa masa alamar gamsuwa da cewa shikenan. A gefen Zubaina kuwa, tunda aka fara yi mata aiki take kuka tana tambayar ina Malama Asminat dan Allah. Babu wanda ya amsa mata. Bayan sun kare aka fito da ita, jikinta na ta rawa kamar tsohuwar da ke ban kwana da duniya. Ba ɓata lokaci ba aka damƙa wa Nuhu ita, tana gunjin kukan da ta kasa tantance Asmina ce sanadinsa ko kuwa fyaɗen ne. Bayan sun je gida ta kwana 3, Baffa Nuhu ya kira Garba da sauran masu haƙƙi da Zubainar, ya ce to kun dai ga tsautsayin da ya samu Zubaina. A ƙauyen nan babu wanda bai ji ba, wasu ma zargi suke yi wai fyaɗe aka yi mata, don haka a ƙauyen nan dai da wuya ta samu mijin aure. Don haka na yanke shawarar zan baiwa Malam Buzu aurenta, duk da shi ma bai yi na'am ba, kuma ya ce matansa huɗu, sai dai a matsayin baiwa za a bashi ita, amma koya kuka ce? Cikin rawar jiki Garba ya ce na amince 100%, domin dama tun da kuka dawo nake tunanin wa zai raba ni da Zubaina. To yanzu ga mafita, Malam Buzu dai yana da shekaru, sannan ya zo tafiya da almajirai, kaga kafin abin ya zama na tsegomi ita tana ɗakin ta. Da haka suka yi matsaya, kashe gari idan zai tafi ya tafi da ita akan kuɗi ₦500. Bayan sun tashi, Nuhu da Garba suka kira innar Zubaina suka shaida mata, ai kuwa murna kamar ta take kan jariri, wai 'yarta za ta huta da gulmar jama'a. Bayan rana ta faɗi, Zubaina na kudindine a cikin zani, mahaifiyarta ta faɗa mata za a ba da ita ga Malam Buzu. Duk da yanayin da take ciki na damuwa bai hana ta miƙewa zaune a gigice ba. Ta ƙurawa mahaifiyarta ta ido alamar bata ji zancen daidai ba, yayin da ita mahaifiyar ta kuwa ko a jikinta ta ci gaba da faɗa mata ta yi haƙuri, ta yi tawakkali, dama ita ya mace baƙuwa ce. Ka sake ta yi, tana jin ta matsa na rayuwar kwata-kwata, domin da wani zai yi kasarar tambayar ta ce Zubaina me kika fi tsana a duniya, tana zumuɗi za ta ce numfashinta. Nan da nan hawaye masu zafi suka wanke mata fuska, amma bata furta komai ba a zahiri. Kashe gari tun asuba Malam Buzu ya zo tafiya da baiwarsa Zubaina, wadda tun jiya ya biya kuɗi lakadan ba ajalan ba. Tana kwance ta ji Baffa Nuhu da mahaifinta na yi wa malam bayanin ya yi haƙuri da ita, ya riƙe ta amana, kuma ya dai sani ta yi rashin budurci sanadin turke, ya ce babu komai. Tana jiyo su sai ta ji an ce idan ta kimsa ta fito su kama hanya, kamar take jira ta taso, wani irin jiri ne ya ɗebe ta, ta durƙushe a gabansu ta fashe da kuka gami da cewa yanzu za ku iya ba da ni ga wanda ba ku san asalinsa ba, yanzu wannan shine adalcin da soyayyar da ke tsakanin iyaye da 'ya'yansu, wannan wace irin duniya ce nake ciki mai zafi da nuna wa mace ba mutum bace. Ban yi zato ba, bare na yi amanna za a kai ni inda ban san kowa ba, kuma ba a matar aure ba, a matsayin baiwa. Duka su ukun jikinsu ne yayi sanyi, amma Garba yayi ƙarfin hali ya ce ba laifinmu ba ne Zubainatu, ke yarinya ce yanzu, sai a nan gaba ne zaki gane gata muka yi miki. Kai kuma Malam Buzu kar ka manta da amana. Ya ce insha Allah. Innar Zubaina kuwa kuka ta shige cikin ɗaki tana yi, haka Baffa Nuhu wai alamar jikinsa yayi sanyi. Ganin duk sun tsiyaye tana wani irin kuka, ta ce ku yi min gafara baba da kai da inna.
Alhakin haihuwar da kuka yi min, domin jikina na bani tafiyar ta har abada ce. Sai da ya share ƙwalla ya ce, "Mun yafe miki duniya da lahira Zubaina, ba ma jiye miki komai, kin ji?" Da haka Malam Buzu ya yi godiya suka kama hanyar fita. Tafa suke babu babu sai hawaye da ke wanke mata fuska. Tamkar taɓaɓɓiya yau haka take jin kanta, domin ko fyaɗen da aka yi mata bai kai wannan tozarcin da aka yi mata zafi ba. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka samu amalanke suka hau ta kai su tashar Zamfara. Bayan ta kai su ta ajiye, suka shiga layin shiga mota irin wannan da aka yi domin ɗaukar kaya ba mutane ba. Sai da aka gama lodin kaya aka ɗora su a mota ta tashi. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata haikan, tana ji a ranta dama Allah bai halicce ta ba, dama dama ta zamto mantuwa abin mantawa. Haka suka fara tafiya, wadda Bahaushe wa kirari da mabuɗin ilimi. Sai dai a nata ɓangaren jan aiki ce. Da magariba likis suka isa Zamfara. Ko da suka fito kafafuwanta sun yi santum kamar mai ciki wata 9. Idanuwan nan nata sun yi jajar da su, ga kuma damuwa da ta ɓoye yunwar da take ji. Salloli aka yi a gaggauce suka sake kama hanyar Katsina, wanda ƙarfe 10:15 daidai suka isa tasha, kuma nan suka yada zango. Kowa ya nemi guri ya kwanta gami da matashi da kullun kayansa. Kafin ka ce me, munsharin matafiya da gajiya ya so matashi sama sama, amma banda na Zubaina wadda ta manne ta takure jikinta guri ɗaya a bayan Malam Buzu. Zuciyarta na saka mata abubuwa barkatai masu ɗaci da wani irin zugi. A salatin faru kowa ya miƙe, masu sallah suka yi, masu son zuciya suka yi zaman su. Kana gaggauce kowa ya buɗe guzurinsa ya ci, suka sake kama hanyar Niger domin ɗan asalin ƙasar ne. Ƙarfe 5 na yammaci suka isa babban birnin Niger wato Minna. Fitowarta daga mota ke da wuya ta yi karab ta faɗi, da hanzari aka yo kanta, wani ya buɗe ruwa ya bata, tamkar raƙuma haka ta kama ja. Suna ƙarewa wani irin amai mai wahalar gaske ya ƙwace mata. Ko da ta ƙare aman idanuwanta nake rufewa don kansu saboda tsabar azaba. Gashi Malam Buzu na ta yi mata faɗa wai za ta ɓata masa lokaci. Bayan dai ta ji sauƙi suka sake shiga motar da za ta kai su Kintifi, wadda tafiyar ma gara ce da kafa ake yin ta, domin idan motar ta daki wani dutse sai ta yi sama da kai sannan ka dawo ƙasa jabar. Haka suke ta keta manya-manyan dazuzzuka da babu kowa a ciki sai mutanen ɓoye da sauran ajajen Allah. Tafiya mai dogon zango sannan suka bayyana a bayan gari, kana ga alama nan ne za su tsaya. Suna fitowa Zubaina ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, sai ta fashe da wani kuka, domin yanzu kam ta yi amanna gida sai in tana da rabon komawa. Daga sama ta ji an ce, "Wuce mu tafi." Ba ta da zaɓin da ya wuce tilasta ƙafafuwan ta bin su. Sun yi tafiya ja sannan suka isa Kintifi. Ba wani babban gari ba ne, kuma talakawa ne na ainihi waɗanda ba su da ilimi kowane iri. Rayuwa suke yi ta ƙauyanci mai tafiya da jahilci. Gidan da ya kasance mallakin Malam Buzu gida ne na jone-jonen kara da yake tafiyar dare ce babu wanda ya san ya shigo. Ya buɗe wani rumbu mai tsananin duhu ya ce ta wuce. Dubansa ta ya tsorace ya daka mata tsawa. Babu shiri ta yi cikin rumbun, tsautsayi ya sa ta jefa kafarta akan fatar bushiya. Ƙara ta falla mai tafa da ruɗani wanda ya yi sanadin farkawar matan gidan a firgice. Kafin Malam Buzu ya yi wani abu, tuni suka iso, wasu da taɓare, wasu da yara ƙananu a hannunsu. Ita kuma tuni ta sankame a wurin don ba ta motsi kwata-kwata. Da ƙyar da taimakon jama'ar gidan, Malam Buzu ya samu Zubaina ta farfaɗo. Suka tashe ta tsaye, aka yi mata mashimfiɗi da wata galgalalliyar tabarmar kaba. Kowa zuciyarsa na son sanin wace ce wannan. Tana kwantawa akan tabarmar sai ta fashe da kuka. Ta ƙara jin ba ta ƙaunar ci gaba da numfashi a wannan duniya. Gara ce ba ta raye ya fiye mata alkhairi da wannan rayuwa mai tafa da ƙalubale. Can kowa ya je ya kwanta suka bar ta ita kaɗai. Sautin kukan da ke taya ta hira shi ma yayi hijira, sai ajiyar zuciya kawai take yi. Kashe gari da safiya tangararai, Malam Buzu ya tara matansa Ruke, Kulawa, Tumba da kuma Jidda'u. Sai baiwarsa Zubaina da kuma 'ya'yansa guda 27 waɗanda wasu ya san da su wasu kuma bai san da su ba, domin shekaru yake yi a wurin yawon almajirancinsa sannan ya dawo gida. Hakan ya sa kowace ita ke ɗauke da nauyin kanta da 'ya'yanta. Bayan kowa ya nutsi ya yi shiru kai sunkuye tamkar wasu gumaka. Gyara murya yayi ya nuna Zubainatu ya ce, "Wannan baiwa ce na siyo muku don ta rage muku ayyuka da wahalhalun da kuke ciki. Don haka kowa na da iko da ita, kana ko mutuwa na yi tana cikin gado." Wasu sun yi na'am, wasu kuma sun yi Allah wadai don ba su ji daɗi ba, musamman Jidda'u wadda tunda ta ganta ta ji ba ta son ta, ba ta yi mata ba samsam. Yayin da shi kuma wani babban ɗansa Bukar ya ji kamar tafiyar ma dan shi aka yi wa, domin ya daɗe bai ga macen da ta sokar masa zuciya ba irin Zubaina. Yana son kalar fatar ta, baka ce irin bakin nan da ba shi da sarkin kowane irin mai, ga idanuwa dara-dara, ga doguwar fuska, ga ta da suma tun daga kanta har zuwa jikinta lulluɓe suke.
Ga tsaye ga diri, duk da har yanzu bata kai budurwa ba. Bayan ya kare jawabi ne ya ce kowa ya koma ɗakinsa, ba tare da kowa ya ce uffan ba ya miƙe, sai dai ta ciki na ciki ne, ita kuma ya ce ta tashi ga ɗaki can ta share ta shiga. Ɗakin da ya nuna mata ɗaga kai ta kalla, ta ga jone-jonen kara ne da rufin raga. Ya yi daƙal-daƙal da ƙura. Kafin ta miƙe ya cilla mata harara da cewa, to macijiya, ko wani kike jira ya gyara miki? Cikin yanayin tsoro mai tafa da ƙwalla ta girgiza kai ta dirfafi ɗakin. Ƙasa ce ja da sharar kashin kaji da ƙwari iri-iri a cikin ɗakin, babu ƙwayar siminti a ciki. Hawaye na mata layi ta fara shara tana wani irin tari mai ƙarfi, amma babu wanda ya kula ta. Can dai Kulwa ta leƙo ta ce, sannu Zubainatu, kai ta ɗaga alamar yawa. Kulwa kuma duk sai ta ji tausayin yarinyar ya kama ta. Kasa tafiya ta yi ta ce, kin kuwa ci abinci? Ta girgiza kai alamar a'a. Bata ce uffan ba, ta juya ta ɗauko wani tuwo da ƙuda ke ta salati a kai ta miƙa mata. Kamar wawuya Zubaina ta bi tuwon da kallo, murya na rawa sosai ta ce, me zan miki da shi? Ta ce, baki na yi kici, ni ma ɗazu na samo shi da na je in leli bara. Fas gabanta ya faɗi, hannunta ya ɗauki rawa gurin karɓar tuwon. Cikin yanayin tsoro Kulwa ta ce, halan kina fama da lalurar aljanu Zubainatu? Bata ba ta amsa ba, ta dai samu da ƙyar tuwon ya kai hannunta. Kulwa ta fice, tana fita ta ci karo da Jidda'u suka cilla wa juna harara, alamar tasu bata zo ɗaya ba. Yayin da ita kuma ta saka tuwon a gaba tana masa kuka. Can dai da hanjin cikinta suka fara ihu, dole ta fara cin abincin nan, inda ko karewa bata yi ba, bacci yayi awon gaba da ita a nan zaune inda take. Ta yi bacci akalla na kimanin sa'a ɗaya, sai ji ta yi kamar wani abu na fitowa a ƙasanta. Firgigit ta miƙe, gazatanta fitsari ne, amma karab ta ci karo da jini, kamar an dasa ta. Haka ta tsaya tana tunanin ko an sake yi mata fyaɗe ne, yaya aka yi har wanda ya mata fyaɗen bata gan shi ba? Me yasa bata ji ciwo ba kamar lokacin da Baffa Nuhu ya yi mata? Bata gama lalubo amsa ba sai ga Malam Buzu, cak ya ja ya tsaya da ledar hannunsa gami da cewa, lafiya? Kamar za ta shige ɗaki ta ce, jini ne ya zubo min. Gefe ya ja cikin ƙyanƙyami ya ce, to wani kike jira ya gyara miki jikin naki? Bata san me za ta ce ba sai kallonsa da take yi. Ya ja tsaki yana tofar da yawu ya fice. Tana zaune dirshan kamar daga sama sai kalaman Haule suka dawo mata. Zubaina, al'ada ce kika fara, kowace mace tana yi, ni ma duka wata sai na yi, haka innarki duk wata sai ta yi. Kamar wacce aka zungura ta miƙe tsaye tana safa da Marwa tana tunanin yaya za ta yi da wannan jinin. Can sai ga Jidda'u da Tumba cikin isa da nuna su matan aure ne suka ce, ke zo nan. Kasa ɗagawa ta yi, suka haɗa ido. Jidda'u ta ce, ko tsoron tafiya kike yi na 'yan rainin hankali? Ta ce, a jini ne ke min zuba, ban san ya zan yi da shi ba. A wulakance suka ce, jini? Ɗaga musu kai ta yi gami da juyowa, tare suka toshe hanci. Tumba ta ce, Jidda'u, mu je kar hanjin cikin mu ya ƙare, wannan ƙazantar har ina. Kifa kai ta yi da gwiwoyinta ba tare da kuka ba, domin a wannan karan ta gayyace shi ya ƙi zuwa. Tana cikin wannan yanayi ne Kuluwa ta dawo tana waƙa tana faɗin, ayye Rashidalle, Rashidalle mai koko, wadda ba ta wanka, wadda ba ta wanki, sai ruwan sama sun zo. Da alama dai yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bayan ta sauke ledar ta ta yi ɗakin Zubainatu cikin sanyin murya ta ce, Zubaina, tashi ki yi sallah. Ɗagowa ta yi, idanuwanta sun yi jajir, ta miƙe tsaye. Ɗagawar da za ta yi sai kan idon Kuluwa. Nan take ta ji tausayin Zubainar ya kama ta, domin ko ba a faɗa ba ta yi amanna fararriya ce bata saba ba. Da babu abin da zai sa ta bar kanta kamar dabba. Bata yi aune ba tana tunani sai gani ta yi Zubaina ta ɗauro alwala har ta iso tana ƙoƙarin ta da sallah. Cikin zafin nama ta ce, a'a Zubaina, kar ki yi sallah cikin najasa, domin idan ana yin wannan abin ba a sallah har sai an samu tsarki. Sororo ta yi gami da zaunawa. Kuluwa ta ƙaraso dab da ita tana ƙare mata kallo. Tabbas tana tausayin kanta da kanta, amma yau ta fi jin tausayin Zubaina, yarinya ƙarama a matsayin baiwa. Garin da bata san kowa ba, babu dangin iya kuma babu na baba. Idan Kuluwa na shirin kawo ƙwalla ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta ɗauko wasu tsumma ta raba gida huɗu, ta zo ta miƙa wa Zubaina. Karɓa ta yi tana kallon Kuluwa akan me za ta yi da tsumman. Sai ta goge hawaye ta ce, Zubaina, kawo ɗaya ki gani. Babu musu ta miƙa mata. A hankali ta fara kakkarya shi kamar fat ta ce, kin ga haka? Zubaina ta ɗaga mata kai. To sai ki haka ki maida wandonki.
Shi wannan tsimman shine zai dinga tsotse jinin da kike fitarwa, sannan kuma sai kin saka lura kina yi kina canjawa, domin idan ba haka ba wari da hamami zaki rinka yi har kowa ya fahimci kina cikin jinin al'ada. In kwanakin ki suka kare, zaki ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin: zubar farin ruwa mai kama da farar ƙasa, amma ba dole ruwan ya zo fari ƙal ba, don yakan saba ga wasu matan, ko kuma ki samu ƙeƙashewar gaba. Cikin sa duk wanda kika gani sai ki yi wankan tsarki, ki wanke tsimman ki duka ki shanya, sannan ki ɓoye inda ba a ganin su. Idan lalura ta sake kama ki sai ki ɗauko, domin duk wata sai kin yi. Don haka ki tashi ki zaga ki gyara jikinki. Kanta na sunkuya ƙasa ta ce, "Don Allah addana, menene wankan tsarki?" Kallo mai tafa da mamaki Kulwa ta yi mata, sannan ta ce, "Zubainatu, hala baki yi makarantar Islama ba?" Ta ce, "Eh, ta allo kawai na yi, kuma ba a koya mana komai sai Ƙur'ani." Jinjina kai ta yi haɗi da cewa lallai ko kuskure ne babba, domin gara mutum ya san hukunce-hukuncen tsarki da dokokin Allah akan yayi ta karatun Alƙur'ani zalla. Amma tashi ki je, insha Allahu zan koya miki, kin ji? Jiki babu ƙwari ta miƙe, ƙafafuwanta na wani nauyi da bata san dalilin yin hakan ba. Ta je ta gyaro jikinta ta dawo tana kuka sosai, da alama ta tuna wani abu ne mai muhimmanci a ranta. "Menene haka, Zubaina?" Kulwa ta tambaye ta. Har sau uku tana tambayar ta, amma Zubaina ta gagari buɗe bakinta. Cikin yanayin tausayi ta zaunar da ita tace, "Zubaina, ke ba musulma bace? Baki san kaddara ba? Idan wani abu marar daɗi kike tunawa, ba za ki yi ƙoƙari ki nusar da zuciyanki haƙuri ba? Ki lallashe ta ta jira zuwan lokacin da Allah zai soya miki kaddara. Na san da zafi a raba ka da iyayenka kamar wuta." Haka Zubaina ta ji zafin maganar iyaye, domin su ne na farko da ba ta son tunawa a rayuwarta. Kana cikin kuka da tsawa ta ce, "Ba na son iyayena, ba na son wata kalma mai tafa da sunansu, kar ki ƙara kusanta ni da su, ba na so, ba na so, na tsane su." Jigum Kuluwa ta yi kafin ta ce, "Ikon Allah, inda ranka babu abin da ba za ka ji ba, amma ki sani ko me iyayenki suka yi miki ba su cancanci wannan hukuncin daga gare ki ba. Ni kin ga tafiyata." Har ta kai bakin ƙofar fita ta ce, "Adda Kuluwa, ki yi haƙuri ki yafe min laifin da na yi miki. Zuciya ta ce ba ta iya jurar kiransu." Ba tare ta juyo ba ta ce, "Ni ba ki yi min laifin komai ba Zubaina, amma gaskiya ba na iya zama da mutum mai zagin iyayensa, duk kuwa da irin soyayyar da nake yi masa. Domin farko na hararo ke mutuniyar arziki ce, ashe ba haka ba ne. Ashe da ke da su o'o duk zancen ɓarne in ji tusa, don haka daga yau na rabu da ke, kar ki ƙara ji a ranki kin san ni." Sai ta yi tafiyar ta ba tare ta jira abin da Zubainan za ta ce ba, har sai da ta daina hango Kuluwa ta yi ƙasa da kanta. Ƙwalla mai yawa da zafi ta cika mata ido, ta rasa abin da ke yi mata daɗi saboda ƙuncin rayuwa. Tare da a haka sannan ta kwanta kanta na kallon sama kamar wata taɓaɓɓiya ta ce, "Allah, dan Allah, wace ce ni, ni wace ce, a ina nake, wa nake da shi a duniya, me nake yi a nan, me yasa kowa ya tsane ni baya sona, kowa ya raɓe ni, ni Zubaina sai ya hantare ni?" Jin babu amsa sai ta fashe da wani irin kuka mai azaba da tsanani, tana cewa, "Ya Allah, ka ɗauki raina kamar innar Garba, in mutu kamar ita, mutane su daina gani na, su daina jin haushi na, in daina tafiya, in daina kuka, in daina tuna ina da iyaye a wannan duniyar, in daina sa ran Malama Asminat za ta zo ta kwato min yanci na ga bafana, in daina mafarkin na samu Adda Kuluwa." Haka take ta yi har dare ya tsala. Mutanen gidan kowa ya gama cuku-cukun kwanciyarsa har yayi bacci. Ita ma nan kwancen da take bacci mai nauyi yayi gaba da ita. Misalin ƙarfe 2:15 ta yi firgigit ta miƙe a firgice da wata murya mai razanarwa ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah na, ku taimake ni, gashi nan zai min fyaɗe, wayyo Allah na Baffa Nuhu." Ko da matan gidan suka fito, Zubaina har ta kawo bakin ƙofa tana shirin guduwa, tana wani irin ihu, hannuwanta a lallankwashe. Sai da wankin hula ya nemi kai su dare sannan suka kai Zubaina ƙasa aka daddafe ta. Malam Buzu yana ta yi mata tofi amma ba a samu ta lafa ba. Sai da safiya ta yi tangararai sannan ta yi bacci, kowa ya samu nutsuwa. Karfe 12 daidai ta farka da wani irin mamaki na ganin jama'a kewaye da ita ana mata firfita. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, duk da kanta na mata wani irin nauyin da bata saba ba, ta dinga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. A ranta tana faɗin, "Lafiya kuwa? Menene yake faruwa? Ina Kuluwa? Sannu Zubainatu, ya jiki? Allah ya sauwaƙe." Irin kalaman da ke fita daga bakunan mutanen gidan kenan suna tafiyar su. Kafin kifta da bismillah gidan yayi shiru sai ita kaɗai, kowa ya tafi neman abinci. Tana cikin wannan yanayi ne daga sama ta ji muryar Bukar na faɗin, "Zubainatu mai kyau, ya jikin naki?" Yana jan kallabin kanta. Wata irin zabura ta yi mai tafa da doguwar ajiyar zuciya a nan kwancen da take. Shi kuwa Bukar ya yi wani irin murmushi mai sauti. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi